To fa, yanzu yanzun nan an gana da Ado Gwanja akan wannan waƙar tasa ta Cas, kamar yadda a yanzu haka wani lauya ya kai ƙararsa gaban gwamnan Kano akan cewa bai kamata ya saki wannan waƙar ba, ya kamata a dakatar da shi. Ado Gwanja ya fusata da jin waɗannan kalaman na cewa kada ya saki wannan waƙar, domin kuwa ya bayyana cewa ai ba zai asara ba, domin kuwa ya kashe kuɗinsa ya waƙa, haka zalika ya zage basira ya waƙa. Kuma a yanzu haka maganar da Ado Gwanja yake, ya sai da waƙar, haka zalika ba a isa an hana ya saki wannan waƙar ba. Babu shakka mai sauraro ka san cewa dai a kwanan nan Ado Gwanja ya wata waƙa wato Kwamawar, inda a yanzu haka wannan waƙar tawar ta yi matuƙar ɗaukaka a duniya, domin duk inda ka zaga za ka ji ana sauraron wannan waƙar. Sai kuma Ado Gwanja ya fuskanci cewa waƙar ta ɗan yi sanyi, bara ya ƙara taso da wata, hakan ne yasa ya wannan waƙar ta Cas. Kuma a yanzu haka tun kafin ya sake ta, waƙar ta ɗaukaka a duniya, domin kuwa ya wallafa ɗan gajeren bidiyo ne a shafinsa na TikTok, inda kuma a yanzu haka mutane sama da 8,000 sun hau kan wannan waƙar sun yi mami. Kaga alamun cewa waƙar ita ma ta ɗaukaka a duniya tun kafin ya sake ta, domin kuwa a yanzu haka mutane da yawa suna ta jira Ado Gwanja ya saki wannan waƙar. Sai kuma wannan batun ya zo na cewa a dakatar da shi kada ya saki wannan waƙar, domin kuwa za ta lalata tarbiyyar yara, domin waƙar wadda ya ma ta ɓata tarbiyyar yara. Hakan ne sa a yanzu haka mutane da yawa suke cewa kada Ado Gwanja ya saki wannan waƙar ta Cas. Sai dai kuma a yanzu haka mai sauraro maganar da muke muku, a hirar da aka yi da Ado Gwanja ya bayyana wa mutane cewa ba zai fasa sakin wannan waƙar ba, domin kuwa shi ya ma daɗe da sai da ita, an ba shi kuɗinsa sun gama ciniki. Kamar yadda ya bayyana cewa ko shi ma ko bai sai da ita ba, babu wani dalilin da zai sa ya ƙi sakin wannan waƙar, domin kuwa duk kalaman da ya a ciki kalamai ne na iyaye da kakanni, kamar yadda ya bayyana a hirar da aka yi da shi. Kuma ya ƙara da cewa maganar cewa zai ɓata tarbiyyar yara wannan ba gaskiya ba ne ba, domin kuwa tarbiyya tun daga gida ake koyo ta, ji Ado Gwanja. Ya ce idan ɗanka ya lalace to daga kai ne, ka kasa kula da tarbiyyar 'ya'yanka ne, domin kuwa shi bai isa ya lalata wa 'ya'yanka tarbiyya ba, ji Ado Gwanja. To a yanzu haka dai maganar da muke muku mai sauraro, Ado Gwanja ya ce ba zai fasa sakin wannan waƙar ba, inda a yanzu haka kuma shi ya bayyana cewa ma ya sai da ita, kuma bai da wata hujja da zai je ce wanda ya sai da ita.